Ga kanin labarin da muke tafa da su. Bayanai daga Najeriya na cewa dakarun ƙasar sun halaka 'yan ta'adda kusan 50 a wani aikin haɗin gwiwa a tsakaninsu. A Sudan kuwa an tarwatsa wani jirgin dakon kaya dab da saukarsa a filin jirgin sama a yankin Darfur. Sannan al'ummar musulmi sama da miliyan 1.5 sun fara tsayuwar Arfa a yau Alhamis. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Jami'an hukumar tsaro ta DSS da na rundunar sojin Najeriya sun bayyana cewa sun halaka 'yan bindiga aƙalla 45 a wani aikin haɗin gwiwa da suka gudanar a kusa da garin Kuci da ke ƙaramar hukumar Munya a jihar Neja da ke tarayyar Najeriya. Nasiru Sani ya haɗa mana rahoto a kai.
An dai samu nasarar ce sakamakon wani harin da dakarun tsaron Najeriya suka kai cikin sirri a ci gaba da yaƙin da suke fafatawa da 'yan bindiga a yankin. Majiyoyi daga cikin jami'an tsaron sun bayyana cewa jami'an DSS sun bi sahun 'yan bindigar ne inda suka daƙile yunkurinsu na kai munanan hare-hare wadda ƙasar guman dan bindigar nan Dogo Gide da yaransa suka shirya kaiwa. Majiyar ta ce bayanan sirri da hukumar ta tattara sun nuna yadda 'yan bindigar waɗanda suka yi sansani a dajin Bilbis da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara da ma wasu sassan jihar Kaduna, Dogo Gide ne ya gayyace su domin kai hari a yankin na Kuci. A cewar majiyar, da sanyin safiyar Litinin 2 ga watan Yunin shekarar 2025 ne 'yan bindigar kusan su 100 daga ƙauyukan Kaduna da Zamfara da ke ɗauke da muggan makamai suka tunkari garin Kuci na ƙaramar hukumar Munya a jihar Neja. Harin wadda ya biyo bayan wani kisan da aka yi wa 'yan bindiga su 50 yayi wa Dogo Gide mummunar barna a tawagarsa, wadda hakan ya sa ya yi ƙoƙarin ɗaukar fansa a garin na Kuci domin nuna irin kwanjinsa wajen ɗaukar fansa ta hanyar gangamin 'yan bindiga mai ƙarfin gaske.
Kotun Ƙolin Najeriya ta warware hukuncin babbar kotun jihar Kebbi da ke arewacin ƙasar wadda ta mayar da mai martaba Almustapha Jokolo kan karagar mulki bayan da aka tuɓe shi a baya, tana mai cewa kotun ta yanke shawarar mayar da shi ne ba tare da baiwa masu ja in ja a kotu damar sulhuntawa a wajen kotu kamar yadda doka ta tilasta ba. A yayin da suke karanto hukuncin, alkalai uku da suka yanke hukuncin sun ce basaraken bai bi ka'idojin da doka ta tanada na warware irin wannan rikici kafin tsallakawa zuwa kotu ba. Tun farko mai martaba Jokolo ya garzaya kotun ne bayan da gwamnatin jihar ta yanke hukuncin warware masa rawaninsa a wata irin harƙalla mai cike da sarƙaƙiya. Haɗakar wasu ƙungiyoyin farar hula masu burin ganin an hukunta waɗanda suka yi rubda ciki kan dukiyar ƙasa a jamhuriyar Nijar sun ƙaddamar da wani gangamin neman goyon bayan jama'a ta hanyar sanya hannu don kai maganar a gaban kotu. Tuni ƙawancen ya ƙaddamar da zagaye a cikin jihohin ƙasar don ba da dama ga jama'a su sanya hannu a takardar buƙatar neman gudanar da waɗanda ake wato gurfanar da waɗanda ake zargi don su fuskanci shari'a. Lauya Lurwana Abdulrahman, mamba a haɗakar ƙungiyoyin, ya yi mana ƙarin bayani.
Mu 'yan ƙasa mun ka ce za mu yi namu yunkuri tare da unhwani da ƙuduri na 39 na kundin tsarin hukumci wanda ya ba duk ɗan Nijar inci da ya ga an ci hakin shi ya kai ƙara a shahe mishi hawaye, da kuma ƙuduri na 64 na Charte de la Refondation. To kenan yau muna da turba ta doka mu je mu kai ƙara kotu don saboda a binciki wa'annan dosiyar. Ko mutum guda ma ɗan Nijar yana iya kan ƙara, amma sai an kawo goyon baya, don abu ne wanda yake mun sha kokowa ganin an yi wannan shari'a ba a samu an kai ta ba. Daga ciki minista na tsaron ƙasa, inda an kai sama da waɗi da kuɗin ƙasa wajen miliyar 70, sannan jirgi man Bagazam da jirgi man Grebun, kuma akwai magana ta hanyar jirgin ƙasa wadda gata an yi ta bata yi unhwanin komi ba, a yi bincike a hidda ma 'yan Nijar hakinsu. Sannan akwai magana a rofar Diori Hamani, kuma ya kamata a yi magana wannan otal Radisson Blu, a kai wa'annan magana ko ta a yi shari'arta.
Lauya Lurwana Abdulrahman, mamba a haɗakar ƙungiyoyi a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Algeria ta kora bakin haure sama da 16,000 zuwa jamhuriyar Nijar a ci gaba da aikin kakkaɓe bakin haure da ke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba da take yi a baya-bayan nan. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ruwaito cewa daga bara zuwa yanzu ƙasar ta kora mutane sama da 500,000 zuwa jamhuriyar Nijar. Rahotanni sun ce a tsakanin ranakun 1 da 2 ga watan da muke ciki, bakin haure daga Algeria 1,466 suka isa garin kan iyaka na Assamaka da ke cikin birnin Arlit a jamhuriyar Nijar. Rahotanni daga yankin Darfur sun ce an kai hari kan wani jirgin dakon kaya tare da tarwatsa shi a lokacin da yake sauka a wani filin jiragen sama da ke ɓangaren yankin na Darfur wato na 'yan tawayen RSF ke iko da shi. Kabir Muhammad Dan Bauchi na ɗauke da ci gaban labarin.
Wani shaidar gani da ido ya ce lamarin ya auku ne a filin jiragen sama na Inyala da ke yankin na Darfur. Wasu ƙarin majiyoyi da suka nemi a sakaye sunansu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa baya ga harin da aka kai wa jirgin saman dakon kaya, an shafe aƙalla sa'a guda ana jiyo ƙarar fashewar wasu bama-bamai a sassan jihar ta Inyala da ke Darfur. Wannan dai ba shine karon farko da ake kai makamancin farmakin ba, domin kuwa a makonnin baya-bayan nan dakarun gwamnatin sojin Sudan sun sha kai wa yankin hare-hare. Kawo yanzu ɓangarorin na sojojin Sudan da kuma na 'yan tawaye ba su ce komai akan farmakin ba. Sai dai a baya gwamnatin sojin ta nana ta zargin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da taimakawa 'yan tawayen RSF, zargin da ƙasar ta ƙaryata, duk da cewa wasu ƙwararru na Majalisar Ɗinkin Duniya da jami'an Amurka sun nuna cewar akwai ƙamshin gaskiya a zargin da gwamnatin sojin Sudan ɗin ke yi wa 'yan tawayen na RSF.
Ƙungiyoyin ba da agaji a Sudan sun zargi 'yan tawayen RSF da kashe wasu fararen hula 14 a yankin Darfur bayan wani barin wuta ta sama da suka yi. Rahotanni sun ce makamin ya sauka ne a cikin wani sansanin gudun hijira na Abu Shuk da ke tsakiyar wata kasuwa. Bayanai sun ce akalla bayan halaka mutane 14, harin ya kuma yi sanadin jikatar wasu da dama. To yanzu kuma sai Tanzania, inda gwamnatin ƙasar ta sanar da toshe kafar sada zumunta ta X a sakamakon zarginta da kin ɗaukar mataki kan masu yaɗa hotuna da kuma fayafayen bidiyo na batsa. Ministan yaɗa labaran ƙasar ya ce yaɗa hotunan batsa ya saɓa wa dokoki da kuma ƙa'idojin ƙasar, baya ga cin karo da al'adu da kuma mutuntaka na mutane. Sai dai kuma tuni 'yan ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam a ƙasar suka yi watsi da matakin, suna masu cewa babu yadda za a yi X ya nuna wa mutum hotunan batsa idan ba shine ya nema da kansa ba. Don haka tabbas wannan mataki baya rasa nasaba da shirin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisu da za a yi a watan Oktoba mai zuwa. Kimanin maniyyata aikin haji miliyan 1.5 ne suka soma gudanar da aikin haji a bana, waɗanda tun daren jiya suka isa garin Mina kafin hawan Arafat a yau Alhamis. Sai dai a bana an samu canje-canje sosai, matakin da ya sanya maniyyata da kuma kamfanonin jiragen sama suka yaba wa ƙwarai da gaske. Daga Mina, Salisu Isa Maradi ya aiko mana da wannan rahoto.
Malam Musa Abubakar, ɗaya daga sabbin maneta aikin hajji daga jamhuriyar Nijar, ya ce sun ga bamban da abin da ake ba su labari a gida.
Alhamdulillah, kamar yadda muka ji can da maniyatan aikin hajji na zakkuwa suna ba da labari, in suka koma gida suka ce ana kwana ga ƙasa ana, amma yanzu alhamdulillah ba mu ga haka ba. Mu kwan bisa matallu, abinci sai mun ci mun ƙoshi.
Haji Asuwai ba ta gudanar da aikin hajji so kusan huɗu, ta bayyana mana yadda suke zama a wannan wuri na Mina a can baya.
Canji na kirki ma aske, kowa cikin hankali shi ke kwance. Mu ci dushin mu ta cikin lokacin da muka da babu wani dogon jeri ba komi, alhamdulillah. Da kuma matalu wallahi alhamdulillah hallo mun samu, kuma akwai espace kin kucewa. Da sai an taka matalar wani kana a wuce, yanzu kuma matalar kowa akwai wuri na huta, akwai shiga. Da muka ta ma mutu da abinci, muka ci abinci a samu ba. Yanzu ga abinci na aje kai lalace muke gudu mu gaskiya abinci Allah ya ba da lada.
A ɓangaren masu kamfanin aikin hajji, Abdulsamadu na Alfala ya ce sake kamfanin da ke kula da alhazai ne ya yi tasiri a wannan shekara.
Nijar ma ko in ce Koho ta taka rawa a zo a gani domin tantancewa wajen zaɓar kamfani wanda yake ma Nijar hidima a ɓangaren mashair na haji, na ɓangaren haji na bana. To wannan shine ina ga ya kawo gudunma, ya ka canji sosai a wannan ɓangaren. Wannan kamfani wanda ake cewa Arrajihi, gaskiya alhamdulillah sai mu mai godiya, ya cika alkawali, ya yi abin da ake so, ya darjanta alhazai a bana.
Salisu Isa, RFI Hausa.
To an gaishe ka Salisu Isa. Shugaban Amurka Donald Trump ya rataba hannu kan wata sabuwar doka da ta hana 'yan ƙasashe 12 shiga Amurka, yana mai cewa hakan na da nasaba da barazanar ta'addanci da kuma matsalolin tsaro. Ƙasashen da aka haramta wa shiga sun haɗar da Afghanistan, Myanmar da Chadi, sai Congo da Equatorial Guinea da Eritrea da Haiti da Iran da Libya da Somalia da Sudan da kuma Yemen. Haka kuma akwai takunkumin da zai shafi wasu 'yan ƙasashe guda bakwai da suka haɗar da Burundi da Cuba da Laos da Sierra Leone da Togo da Turkmenistan da kuma Venezuela. To madalla, babban hafsan tsaron sojin Najeriya Janar Christopher Musa ya yi kira da a gina katanga a daukacin iyakokin Najeriya huɗu domin kawo ƙarshen matsalolin tsaro da ƙasar ke fuskanta, musamman na Boko Haram da ISWAP da suka tsananta hare-hare a arewacin ƙasar. Janar Musa ya bayyana hakan ne yayin wani taro kan tsaro da aka gudanar a Abuja, babban birnin Najeriya, a ranar Talata, inda ya bayyana katange iyakokin ƙasar a matsayin mai matuƙar mahimmanci, yana mai misali da yadda ƙasashen Pakistan da Saudiya suka katange iyakokinsu da Afghanistan da Iraki a matsayin abun koyi. Dangane da wannan kira, Ahmad Abba ya tattauna da Dr. Kabir Adamu, shugaban kamfanin tsaro na Beacon Security and Intelligence a Najeriya, kuma gazantawarsu.
A matsayinka na masanin tsaro, ya kake kallon wannan buƙata da ya gabatar?
To lalle ba shakka ya yi batun gina katanga. To amma matsayinmu na masana da muka tsaya muka ɗaya nazari, sai muka ga abu ne mai wuya. Girman iyaka da Najeriya take da shi da wayansu ƙasashe kilomita ne 4,477. Ban san wata ƙasa ba wadda ta gine katanga komai ko kuɗinta wadda ya kai wani yawan tsayin wannan. Akwai ƙasashe kusan guda huɗu ko biyar waɗanda suke da wannan girman wannan iyakan tsakanin Najeriya. Misali, kaga ƙasar Nijar, girman kilomita 1,400 da ɗan wani abu a kai, sannan na Cameroon ne ya fi girma. Duk wani wanda yake nazartan al'amura ya san cewa Najeriya ba ta da wannan kuɗaɗen. To abu na ɗaya kenan, rashin kuɗin nan. Abu na biyu, shin in ma aka samu aka gine ɗin, aka aro kuɗaɗen ko aka samu kuɗaɗen daga wani hanya, shin menene tasirin shi wannan ginin in an yi shi? Na farko dai ba wani shaidu na tsaro wanda ya nuna cewa gine katanga yana hana gaggagaggan barayi irin wayannan na ƙasa da ƙasa wanda ake cewa organized criminal har da 'yan ta'adda hana shigowa da abin da suke son shigo. Ko yanzu ƙasar Amerika yadda ta gine iyakarta tsakaninta da ƙasar Mexico, ai bai hana shigowa da ƙwayoyin nan ba da kuma safaran ɗan adam da ake yi. Wani lokaci sai su gine rami daga ƙasar Mexico har ramin ya bullo a cikin ƙasar Amurka. To a taƙaice dai ba wai gina katanga ba ne mafita.
Misali, kaddara an amince an samu kuɗin za a gudanar da wannan aiki, suwaye za su gudanar da wannan aiki a cikin yanayi na tsaro wanda wasu lokuta ayyukan ci gaban ƙasa ma ana kasa yi domin barazanar su waɗannan 'yan ta'adda?
To nan Najeriya in dai na diba baya yadda muke yi, ƙarshen ta sai mu ɗaukowa za mu yi daga waje. In kuma ba mu ɗauko daga waje ba, to daga nan gida za a ɗauko. Mai yiwa kila su rundunar sojan Najeriya sai ta ba su kariya don su samu su gina ɗin. To amma abin da zai wanda kusan dole ne mu yi la'akari da shi, shi ɗan ta'adda bayan an gama ginewa yana iya zuwa ya zo ya saka bam ya tayar da shi. To kaga duka wayannan kuɗaɗen da aka saka ya zama na banza.
Yawwa, ina ga makomar dangantakar diplomasiya da tattalin arziki na waɗannan ƙasashe makwabtan Najeriya idan har Najeriya ta ce za ta yi wannan aiki?
To ba shakka zai shafi dangantaka har dai na kud da kud tsakanin al'umma, ba wai na misali na gwamnati ba. Al'ummar da ta saba tana cinikayya tare, tana cuɗanya na al'ada iri-iri, a zuwa ce a yi katanga tsakaninta, to kaga an raba ta, kuma zai shafi makomar ƙasashen duka biyu.
A matsayin ku na masana, kamar mai shawarar ku wurin ganin an kawo ƙarshen waɗannan matsaloli da Najeriya ke fuskanta yanzu haka?
To a kyautata shugabanci, gwamnati adila wadda za ta ringa kula da buƙatar ɗan ƙasa, wadda kuma za ta yi ƙoƙari ta ringa tafiya da kowa in dai mutum yana bin doka. Abu na biyu shine inganta bangarori na gwamnati, ya zan suna da ƙarfi na yin ayyukansu, ana sa ido, in sun kauce a ladabtar da su. Abu na uku shine tabbatar da cewa tattalin arziki da walwala na 'yan ƙasa an inganta shi ta yadda za su kauce ma bin laifuka.